Za ka iya shiga www.arewanishadi.com domin kallon ci gaban wannan shirin Da Sauran Rina 2 Episode 7 a rubuce, da ma sauran fina-finai na Hausa da Indiyan Hausa da suka danganci Hausa. Sannan daɗi da ƙarawa, za ka iya yin downloading ɗin dukkanin wani fim ɗin da kake so a cikin wannan website ɗin www.arewanishadi.com. Ga abubuwan da website ɗin nan ya ƙunsa. Da Sauran Rina 2 Episode 6. A Episode 5 mun tsaya a daidai inda Najib ya yi tagumi yana juya maganganun Mai Nasara wanda ya tabbatar gaskiya ne. Tagumin da Abba ya zuba ya fi komai ɗagawa Abdallah hankali. Tunda suka dawo masaukinsu, Abba ya zauna a ƙasa ya yi tagumi yana keto masa lokaci-lokaci yana ajiyar zuciya. Duk wani nishaɗi da Abban ke da shi ya fita, duniya ta yi masa ƙunci. Abdallah bai taɓa ganin Abba a cikin wannan yanayin ba, shi ya sa hankalinsa ya yi matuƙar tashi. Suka jima a haka. Daga bisani Abdallah ya matsa kusa da Abba ya ce, "Don Allah don Annabi Abba, ka sassauta wa zuciyarka, kada ka yi fushi da Najib. Ya zamo wannan fushin naka ya zamo sanadiyyar da zai sa rayuwarsa ta ƙara lalacewa." Abba ya yi ajiyar zuciya gami da girgiza kai ya ce, "Ko shakka babu Abdallah, a wannan rana na tausaya wa kaina. Babu kyau alfahari, amma duk da haka ina alfahari da kaina. Ban taɓa zina ba, duk da cewa ina da gatan da zan yi, amma yau a ce ɗana yake." Abdallah ya rufe masa baki ya ce, "Kar ka ƙarasa Abba, ci gaba da juya maganar shi zai ƙara haifar maka da damuwa a zuciyarka, ka yi haƙuri." Cikin karayar zuciya da muryar Abba ya ce, "Abdallah, idan ban yi haƙuri ba yaya zan yi? Najib shi ne ɗana na farko, shi nake sa ran ya zama madadina ko ina raye, ya tallafi ƙannensa, ballantana idan Allah ya karɓi rayuwata, to sai ya kasance Najib zai nemi mata, zai sha giya, zai saɓo wa Allah yadda ya ga dama, kuma da dukiyata." Ya ce, "Kai subhanallah da wannan rayuwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Abba ya fashe da kuka mai ɗaga hankali ya ce, "Abdallah, ya zan yi in raba Najib da wannan mummunar rayuwar da yake? Ta yaya Najib zai zama mutumin kirki yana neman mata, yana shan giya, ya lalata min zuri'a, don duk abin da ka yi sai an yi maka shi." Abdallah ya ruɗe yana ba wa Abban haƙuri ya ce, "Abba, na san abin da Abdallah baya so a halin yanzu bai wuce aure ba. Abba, a bashi mace kawai ya aura, zai nutsu, kuma wajibi ne ya bar wannan ƙasa." Abba ya haye kan gado ya kwanta a bisa dole Abdallah ya yi shiru don ya fahimci Abba baya son magana. Ya koma kan kujera ya zauna, yana zama Najib ya kira shi kamar ba zai ɗaga ba don haushi. Sai kuma ya ga bari ya ji abin da zai ce masa. Ya ɗaga ya yi masa shiru, shi kansa Najib ɗin ya kasa magana. Abdallah ya ce, "Don Allah in baka da abin da za ka faɗa min, ka ƙyale ni in yi bacci." Najib ya ce, "Don Allah Abdallah ka rufa min asiri. Na san Abba yana jin maganarka, yana amfani da shawararka. Kada ka bari ya ɗauki mataki a kaina wanda zai wahalar da ni." Abin ya ba Abdallah haushi da dariya ya ce, "Ban gane abin da kake nufi ba. Kana nufin ina da ikon sa Abba ko hana shi abin da ya yi niyya? Ni kan ka bani mamaki. Ban taɓa zaton abin da kake yi ba kenan. Shawarar da zan baka ita ce ka fara shirin barin ƙasar nan don zama a cikinta ya ƙare maka. Na biyu, ka yi shirin aure." Najib ya katse su cikin tsawa ya ce, "Wannan shawarar ka ce wadda ka ɗora Abba a kai don a ƙuntatawa rayuwata." Ya ce, "Eh, ban yi laifi ba don na yi abin da ya dace in yi. Za ka ga cewa an yi maka kuskure don wanda kake kai a tunaninka daidai kake. Kamar yadda wasu matasan masu ra'ayi irin naka suke ganin wannan shine lokacinsu na more rayuwa da holewa yadda suke buƙata, har suna ganin wanda baya yin rayuwa irin tasu ƙidahumi ne, bai waye ba. Najib ya yi tsaki cikin fushi ya ajiye waya yana faɗin, "Haɗa kai a rufe asiri da kai bai da amfani Abdallah." Babu yadda Abdallah bai yi ba a kan Abba ya amince su ƙara ganin Najib kafin su koma gida Najeriya. Abba ya ce an yi an gama, da Najib yana son Ya gansu zai zo inda suke, gashi har sun kwana 2 bai zo ba. Wannan shine dalilin da ya sa na ce sai dai ya yi ta ci gaba da zama a ƙasar, ai sai ya yi ta zama. Suka dawo Najeriya cikin baƙin ciki da damuwa, suka yi saukar bazata don babu wanda ya yi tsammanin ganinsu a wannan lokaci. Mama ta dubi yanayin Abba ta tabbatar ba lafiya, yadda suka tafi ba haka suka dawo ba. Duk da cewa daga Abban har Abdallah suna ƙoƙarin nunawa ba wata matsala. Ita ma maman sai ta dinga damuwa da ta yi ta gano abin da ke faruwa. Abdallah ya ƙi gaya mata. Ballantana Abba da a tambayar farko ya tsuke fuska ya ce, kar ta kuma tambayarsa Najib yana nan ƙalau. Dama ganinsu suka je yi kuma sun gan shi, ba dole su dawo ba, ko za su yi ta zama a can ne. Ya ce in kuma kina tantama ki buga waya ki tambaye shi lafiyarsa mana. A kan dole ta yi ɗif, zuciyarta ba daɗi. A daren ranar da suka dawo da daddare, Abdallah na kwance kan gado. Daga shi sai gajeren wando fari da farar t-shirt ƙarama yana kallon talabijin. Fati ta shigo masa da abinci kamar yadda ya umarce ta kan ya shigo. Ya ce da ita, ina Buhaila? Ta ce tana waje. Gabansa ya faɗi. Ya ce, waje gurin wa? Ta ce baƙo ta yi. Kina nufin saurayinta? Ta ce eh. Ya ce da izinin wa ta fita? Ya ce da izinin wa ta fita gurin saurayi? Ta ce mama ce ta ce ta je. Ya gyaɗa kai ya ce shi kenan je ki. Bayan fitar Fati ya miƙe ya yaye labulen tagarsa ya hangi Buhaila a harabar gidan tsaye da saurayinta Zaharaddin suna hira cikin nishaɗi. Ta sha kwalliya ta fitar hankali, tana walwali saboda azabar kishin da ke damun zuciyarsa. Sai ya ga kamar Buhaila ba ta taɓa kwalliyar da ta yi kyau irin yau ba. Ya fito a fusace ya yi mata tsawa ya ce, shige gida. Za ta yi magana ya riga ta. Ni za ki yi wa musu kamar sa'anki? Zaharaddin ya ce je ki Buhaila, wataƙila dare ya yi ne ba mu sani ba. Ta wuce cikin gida tana kuka. Abdallah ya yi wa Zaharaddin kallon sama da ƙasa ya ce, kai daga yau sai yau kar ka ƙara zuwa gurin wannan yarinyar don an yi mata miji. Zaharaddin ya dafe ƙirji ya ce, ai kuwa bata taɓa gaya min ba da na yi mata wannan tambayar, kasancewar ni mutum ne da bana yin nema kan nema. Ta tabbatar min da cewa babu wanda ya yi magana a kanta. Abdallah ya galla masa harara ya ce, o to shi kenan, na yi maka ƙarya ne? Zaharaddin ya ce, ka yi haƙuri, ba haka nake nufi ba. Ina matuƙar son Buhaila, na daɗe ina jiran ta yi kandi in fara zuwa kasancewarta mace ta farko da na fara so a rayuwata. Maganganun Zaharaddin sun ƙara masa baƙin ciki a zuciya, don haka ya katse shi da faɗin, don Allah ka fita ka bani guri, kar ka ƙara zuwa. Ya bi ta cikin gida a fusace ya iske ta a falon mama tana kuka. Mama tana faɗa inda take shiga ba ta nan take fita ba ta ce, yauwa gara da ka shigo, don me za ka ce yaran nan ba za su kula masu son su ba? Dafa naman jikinsu za mu yi mu ci, su ba karatu suka yi ba? Abdallah ya zauna kusa da mama ya lanƙwashe ƙafafu ya ce, mama to kuma sai su kula duk wanda suka ga dama, mutum ɗaya ya dace kowacce a cikinsu ta kula, shi ne wanda za ta aura. Wanda za ta aura kuwa shi ne wanda aka yarda da tarbiyyarsa da iyayensa, mai addini da sana'a. Ya dace duk wanda za su kula kafin ya zo ya aiko iyayensa ya nemi izini, in an ba shi damar zuwa ya zo, in ba a ba shi ba ya haƙura. Ya haƙura. Mama ta ce kuma haka ne. Ya dubi idanun Buhaila, ya ji zuciyarsa tana neman fashewa don takaici. Ya miƙe ya koma ɗakinsa ya yi tagumi. Me wannan kukan da Buhaila take yi yake nufi? Dan ya korar mata saurayi take kuka, kenan tana son sa. Me zai hana Buhaila ta so wanda take so? Ya ba kansa amsa. Ya lumshe ido gami da ajiyar zuciya. Abincin da bai ci ba kenan, kuma ya fice masa a rai. So yake a ce ba wanda Buhaila ke so sai shi. Kamar yadda shi ma ba wata mace a zuciyarsa da yake so sai ita. Zuciyarsa ta yi masa ƙuncin da ya kasa ci gaba da zama a ɗakinsa. Ya miƙe ya fito ƙofar gida ya zauna. Abdallah ya kwana tunani ya tashi da shi ƙarfe 8. Za su fita tare da Abba. Ƙarfe 7 ya fito daga wanka, idanunsa sun kumbura saboda rashin isasshen bacci tsakanin jiya da yau. Ya shiga cikin damuwa. Kaya na farin boyel, babbar riga da 'yar ciki. Ya murza hula da farin gilas ya shigo cikin gida yana zabga ƙamshi. Fati da Ihsan ne yau kawai a kicin, suna suyar wainar shinkafa. Duk suka gaida shi. Ya amsa ya ce ina Buhaila? Fati ta ce tana ɗaki kwance, wai kanta ne ke ciwo. Ta kwana tana kuka don ka kori saurayinta Zaharaddin. Ya yi ɗan murmushin yaƙe ya ce tana son sa kenan.
Ta ce, "Eh mana yaya, ai Buhaila in ba Zaharaddini ta aura ba, ban san wace irin damuwa za ta shiga ba."